الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه وسلم بعد. ‘Yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddare saduwanmu a wannan majalisi na mahaddata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a wadda muke gudanar da sharhin wannan littafi na Aljam'u Bayna Sahihain na Sheikh Yahya bin Abdulaziz Al-Yahya a wannan masallaci na Uthman bin Affan da ke nan a cikin garin Bauchi, wanda in ba a manta ba muna bayani ne akan abin da ya shafi manhajin da Sheikh Yahya bin Abdulaziz ya bi wajen tsara wannan littafi, wanda mun yi bayani a darasinmu na ƙarshe akan hadisan da Imam Bukhari da Muslim suka haɗu wajen fitar da su, yaya wani manhaji malam ya bi wajen ciro wa'annan hadisan wajen haɗa su a cikin littafinsa, wanda muka ce na farko, aha, wani manhaji ya bi na farko? Akwai abubuwa guda huɗu da ya ambata mana. Na farko shine, wa zai faɗa mana na farko? Na'am.
Abin da suka yi ittifaqi wurin fidda shi, ittifaƙin nan ya kasance a cikin lafazi ne da ma'ana.
Lafazai da ma'ana da sahabi. Na ɗaya kenan. Na biyu fa? Aha. Mattafaqa ala ikhraji aslihi, shine wanda suka yi ittifaki wajen fitar da asalin hadisin, ko da an samu saɓani a wajen lafazin, ai wajen lafazi amma ba wajen ma'ana ba, ko kuma a samu saɓanin kalma ko jumla, wani ya ƙara wani abu, wani ya rage, ko dukansu wani ya ƙara abin da babu a wajen wannan, wani ya ƙara abin da babu a wajen wannan. Duk mun ba da misalai a darasin da ya gabata. Abu na uku, abin da suka yi ittifaki wajen fitar da hadisin amma kuma an samu saɓanin sahabin hadisin, wannan ya fitar da shi daga wannan sahabi, wannan kuma ya fitar da shi daga wani sahabin daban. Sai abu na huɗu, shine wanda suka yi ittifaki a wajen fitar da hadisin amma sun haɗu ne a wajen ma'ana, wato da yake iya haɗa su gaba ɗaya. Akwai saɓani wajen lafazi, ko kuma sahabin ma akwai saɓani, amma kuma ma'anan hadisin yana ba da ma'ana guda. Wannan shine abin da malam ya faɗa na wato yadda ya haɗa hadisan Bukhari da Muslim, a wanda wannan shine ɓangaren da ake cewa al-muttafaq alaihi. Da kamar yadda muka faɗa, malam ya yi wannan a mujalladi guda huɗu na wannan littafin. Na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu duk hadisai ne da Imam Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan fitar da su. A sa'an nan kuma za mu ci gaba da karatu akan a raƙami na biyar, inda yake cewa man farada ahaduhuma bi ikhrajihi wa lam yukharrijhu al-akhar, shine hadisin da ɗayansu ya kaɗaitu wajen fitar da shi, ɗaya bai fitar da shi ba. Kaman Imam Bukhari ya kaɗaitu wajen fitar da hadisin babu shi a cikin Sahihu Muslim, ko kuma Imamu Muslim ya fitar da hadisin babu shi a cikin Bukhari, wanda wannan shine nau'i na uku na tsarin wannan littafi ɗin. Nau'i na uku da na huɗu na tsarin littafin shine wato hadisan da Imam Bukhari ya kaɗaitu da su, ya sanya su a guri guda a mujalladi ɗaya. Na mun koma baya? O, na biyar na wajen mulhaƙat ne? To, masha Allah, afwan. Muna bayani akan Wato manhaji na muttafaq ne kenan har yanzu. A rakami na biyar yake cewa idan farada al-Bukhari bi ziyadatin fil hadith, idan Imam al-Bukhari ya kaɗaitu da ƙari a cikin hadisi, asalin mun ce lafazin da zai ɗauko muke haddacewa shine lafazin wa? Imam al-Bukhari, wanda shine a asalin abin da ake haddacewa. Amma kuma zai iya yiwuwa lafazin sun haɗu da Imamu Muslim wajen fitar da shi, amma sai a samu a wani lokaci Imam al-Bukhari ya ƙara wani abu wanda babu shi a wajen Imamu Muslim. To yaya za a gane wannan? Shine yake cewa idan farada al-Bukhari bi ziyadatin fil hadith aw kana al-ittifaqu ala al-ma'na al-'am lil hadith, ko kuma ya kasance ittifakin da suka yi a ma'ana ne na gamewa gaba ɗaya na hadisin, duna lafzi, ba tare da sun ittifaki wajen lafazi ba, wal ma'ana al-qarib, ko kuma ma'ana na kusa, fatuj'alu bil launi al-ahmar. Kenan za a sanya wannan abin da Imam al-Bukhari ya kaɗaitu da shi da launi ja, da jan launi za a gan shi a cikin wato a hadisin, baina qausaini, a tsakanin baka guda biyu, haka za kamar yadda aka gani an sanya. Bari mu duba mu ga wa ala hadha, ya ce akan wannan fa kullu ma kana baina qausaini, duk abin da yake tsakanin baka guda biyu, fil matni, a cikin matani, fa huwa min mufradatil Bukhari, yana cikin abin da Imamul Bukhari ya kaɗaitu da fitar da shi. Wanda a nan gurin wajen karatu idan mutum ya zo zai ce wa fi riwayatil Bukhari, ko? Bari mu duba a nan hadisin farko akwai irin haka. Kun ga nan dai ba jan rubutu ko ɗaya. Kun ga nan wa fi riwayatin mu'allaqa. Kun ga wannan lafazi mu'allaqa, in kuka duba gashi nan mu'allaqa. Kun ga ga baka guda biyu, ga ɗaya ga biyu, ga kuma rubutun ya yake ja. Wannan kenan a Imamul Bukhari ne mu'allaq ɗin haka. Sa'an nan bari mu je inda lafazi ga wannan hadisin gaba ɗayansa, wa fi hadisi Ibn Umar, wannan ba ba ne, radiyallahu anhu ma qala qala annabi sallallahu mafatihul ghaibi khamsun thumma qara'a inna Allaha indahu ilmu sa'a. Kenan wa fi hadisi Ibn Umar inda al-Bukhari, ko? Saboda haka wannan jan rubutu da kuma wannan bakan da ake sakawa yana gwada cewa wannan riwayan babu ita a cikin wato Sahihu Muslim. Akwai wata kalma ma nan za ku ganan wa fi riwayatin inna awwala jumu'atin jummi'at ba'da jumu'atin fi masjid Rasul sallam fi masjid Abdul Qais bi Jawatha min al-Bahrain. Wannan ma babu shi a ina? Yawa, hakan nan a nan anil Musayyib ya ce qul la ilaha illa kalimatan. Kun ga uhajju, zaka ce wa fi riwayatil Bukhari qala uhajju wa fil muttafaqi ashhadu. To amma me yasa malam ya kawo uhajju a nan tare da cewa sun yi ittifaki a ashhadu? Dalilin da yasa malam ya ɗauko lafazin da ya ɗauko cikin Bukhari wanda ya zaɓa ya saka shi ya zo da uhajju. To akwai riwaya wanda ba ita ya ɗauka ya sanya asali ba, ta zo da ashhadu, kuma ita ta dace da yanda Imamu Muslim ya ruwaito hadisin, saboda shi ya sanya ya kawo wannan lafazi uhajju. An fahimta? Tayyib. Abu na shida yake cewa idan farada Muslim bi ziyadatin fil hadith, idan ko Imamu Muslim ya kaɗaitu da wani ƙari a cikin hadisin, fa innaha takunu fil hashiya, to abin da Muslim ya ƙara za a sanya shi a ƙarƙashi wajen hashiya kenan. Wanda mun ce me hashiya? Wanda yake kasancewa kasan layin da ake ja, wannan shine hashiya, ko? A takunu fil hashiya wa yudau raqamul hashiya fil makan al munasib, ko? Kuma za a sanya, wato za a sanya namba raqamul hashiya fil makan al munasib, a gurin da ya dace li hadhihi ziyada, na wannan ƙari din, wannan ƙarin da Imamu Muslim a ina ya kamata ya shiga a cikin asalin matanin da aka ɗauko. Za a sanya namba a gurin, sai a sanya namban a kasa, sai a gaya maka me Imamu Muslim ya ƙara, ko?
Fil makanin munasib li hadhihi ziyada fil hadith al asl. Bari mu koma hadisin mu na farko, hadisin Abi Huraira ko? A kun ga an Abi Huraira anna sana kana yawman barizan linnasi. Kun ga linnasi an sanya rakami. Sai ce wali Muslim fi riwaya qala Rasulullah saluni. Kun ga kenan wannan gurin in kace kana yawman barizan linnasi fa qala saluni, wa fi riwayati Muslim qala Rasulullah saluni fahabuhu an yas'aluhu. Kun ga wannan shine rakaminsa a ƙasa, za ku ga inda ya ƙara. Kun ga rakaminsa a nan, ce wali Muslim fi riwaya qala Rasulullah saluni fahabuhu an yas'aluhu. Kenan da zaka rubuta hadisin kai a guri guda, zaka iya sanya wannan a cikin hadisin, ka haɗo shi ka sanya shi a gurin, amma ka ce wa fi wa ziyadatul ula, kamar yadda zamu ga Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala yake yi a cikin littattafansa. In zai tattaro riwayoyin hadisi, zai rubuta hadisin a guri guda, ya shigar da kowace jumla inda ta dace a cikin hadisin, amma zai sanya ƙarin, zai sanya shi a tsakanin wato baka guda biyu, sai ya ce a ƙarshen hadisin sai ya ce maka ƙari na farko na wane ne, na biyu na wane ne, na uku wane ne, na huɗu wane ne. Saboda haka kai ma in kana son ka rubuta hadisin ba tare da kayi masa hashiya ba, za ka iya shigar da wannan bayan ka ce kana yawman barizan linnasi qala saluni fahabuhu an yas'aluhu. Kaga sai ka haɗa hadisin a haka. An fahimta? Tayyib. Wanda za mu ga raƙami na biyu ma, wanda shi kan a wani hadisin ne daban. Saboda haka irin haka irin haka malam ya ci gaba da tsarin, wanda wannan ke gwada mana cewa kafin fa ya rubuta wayannan hadisai sai da ya karanci Sahihul Bukhari, ya san yanda Imamul Bukhari ya tsara littafinsa, sa'an nan ya karanci Sahihu Muslim, ya san yanda Sahihu Muslim ya tsara littafinsa, sa'an nan ya duba a ina ne suka yi ittifaki, wane lafazi ne ya dace na Imamul Bukhari da Imamu Muslim. Bayan ya yi haka sai ya ɗauko lafazin da ya fi cika suka fi haɗuwa a kai, sai ya ɗora shi. In ya ɗora lafazin sai ya duba, to Imamul Bukhari ya yayyanka ya maimaita hadisin a cikin sahihinsa, kuma guri guda ɗaya ya ɗauko a ciki, sauran guraren da bai kawo su ba, a'a ibadan, sauran guraren da bai kawo su ba, yaya zai yi da su? Duk za mu ga bayani. Wanda wannan lallai kuma ina jan hankali a bil munasaba, duk mutumin da yake son ya yi sharhin hadisi, ya fassara hadisi, ya san abin da yake kunshe a cikin hadisi, to lallai babu fassaran da ya kai tafsirul hadith bil hadith, wato ka fassara hadisi da hadisi, wanda yake bukatan ka tattaro riwayoyin hadisin a guri guda, zai bayyana maka wani abin da da babu shi kila asalin lafazin hadisi. Misali, ka ɗauko Bulughul Maram kake sharhi, ko Umdatul Ahkam kake sharhi, ko Riyadu Salihina kake fassara wa mutane. To in ka ɗauko hadisin, abin da ya kamata aƙalla ka bi diddigin hadisin a cikin littattafan sunna. Aƙalla a ce kutubu sitta ka bi diddigin hadisin. Wanda in ka dubi Hafiz Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala a cikin Fathul Bari, inda yake sharhin Sahihul Bukhari, in ya zo sharhin hadisi, in ya kawo lafazi, sai ya tattaro maka riwayoyi akan wannan lafazin kafin ya yi sharhi. Kafin ya faɗi wata magana, zai yi sharhin lafazin ne da riwayoyin da suka zo akan wannan lafazi ɗin. Sai ka ga ƙila maganan da zai yi ɗan kaɗan ne, kamar yadda muka san tafsirin Alƙur'ani mai girma. Lalle hanya mafi kyawu, mafi inganci shine ka fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin Alƙur'ani ko? Alhamdulillahi rabbil alamin. Maimakon ka je kana ce godiya ya tabbata ga Allah Ubangijin halittu, sai ka ɗauko ƙur'ani, ai Allah ya fassara mana menene rabbul alamin.
Ya zo ma da tambaya, Fir'auna ya ce wa Annabi Musa a cikin Suratu Shu'ara, wa qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Kaga kenan za a fassara maka wannan kalma ta rabbul alamin a cikin Alqur'ani. Sai ya ce mi? Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Kaga ka gama me rabbul alamin? Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Kenan in ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, ai bi ma'ana rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. To haka hadisi yake. An fahimci wannan? A shine yake cewa idan Imamu Muslim ya ƙara wani abu a cikin hadisi wanda a wannan uslubi na Alƙur'ani mai girma haka hadisai suke zuwa. Kamar yadda kun san sahaben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sukan ji hadisi a gurinsa, kowa kuma zai je ya karantar da hadisin. Wajen jin hadisin kowa da irin bai wanda Allah ya masa wajen hadda, wani haddan wani ya fi na wani. Saboda haka wani hadisin zai ba da shi cikakke sama da yanda wani ya bayar. Misali wannan hadisin da muke na farko a cikin wannan littafi, hadisin Abi Huraira, za mu ga Imamul Bukhari da Muslim sun yi ittifaki wajen fitar da hadisin Abi Huraira. Za mu ga Muslim ya fitar da shi a riwayan Umar. In ka dubi riwayan Umar ya fi cika, ya fi faɗi, ya fi kawo lafazi abubuwa da yawa da babu su a cikin me? A cikin hadisin Abi Huraira. To haka su ma ɗaliban sahaben manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗin nan, su ma haka sun ji hadisan a gurinsu, su ma wajen karantarwa sun bambanta wajen me? Ɗaliban wajen haddace abin da suka ji. So in ka bi riwayan wane, na farko hadisi shine ake ce shahid. Shahid shine Bukhari ya ruwai, ai Abu Huraira ya kawo hadisin, Umar ya kawo hadisin, Ibn Umar ya kawo hadisin, Abdullahi ibn Abbas ya kawo hadisin. Sai a ce to in mun ɗauko hadisin Abu Huraira, sai mu ce yana da shahid a hadisin Umar, sai kaga akwai bambanci. To in muka ce riwaya kuma, hadisin asali na sahabi ɗaya ne, amma ɗaliban da suka ji hadisin a gurinsa kowa ya ƙara wani abin da babu shi a wajen wani. So in muka ɗauko riwayan misali a Thabit an Anas, Thabit bin Aslam al-Bunani ya ruwaito hadisin daga Anas. Sai muka samu Abdulaziz bin Suhaib, ɗaya daga cikin ɗaliban Anas, shi ma ya ruwaito hadisin. Hakan nan Qatada bin Di'ama as-Sadusi ya ruwaito hadisin. Humayd at-Tawil ya ruwaito hadisin daga Anas. Wa'annan duk ɗaliban Anas ne. Sai mu ga a wajen Qatada akwai wani ƙarin da babu shi a wajen Thabit, haka a wajen wani, haka a wajen wani. An fahimta? Saboda ka dole a samu tun da Bukhari daban, Muslim daban, Abu Dawud daban, su ma haka kenan idan ka bi diddigin hadisan zaka samu akwai me? Akwai wani abin da babu a wajen wannan, wannan ya kawo lafazin da ya fassara maganan wannan, wannan ya ƙara bayani akan wannan. An fahimci wannan? Ya ce abu na bakwai, idza qila fil hashiya. To, idan aka ce a cikin hashiya kenan, wali Muslim, in kawai aka ce wali Muslim ba a kawo fi riwaya ba, kamar nan kun ga an ce me? Wali Muslim kawai. A nan wali Muslim, in an ce wali Muslim fa zalika ya'ni, abinda ake nufi anna Musliman, cewa lallai Imamu Muslim rawaha, ya ruwaito wannan ƙarin fi matni nafsi hadha hadis, a matanin wannan hadisin da aka ɗauko. Wato asalin hadisin an ɗauko shi a wajen Bukhari, kuma wannan ɗin shine a wajen Muslim. Matanin sun yi ittifaki akan wannan matanin, shi aka ɗauka, ya dace da wanda yake gurin Bukhari da Muslim. To kenan a wannan asalin matanin kenan ko? Fadhalika yani anna Muslim rawaha fi matni nafsi hadha alhadith. Wato asalin matanin a nan ne Imam Muslim shi yayi ƙari, matani ɗaya ne amma ya ƙara wani abu. Misali a nan wali Muslim, kun ga li Muslim al-maktuba, asalin lafazin haka yake a wajen Bukhari, amma Muslim sai ya ƙara. Eh? Kun ga nan wata sumu Ramadan ne ko? Na biyar ne ko na nawa?
Na huɗu, wa tuqimus sala. Kun ga haka Imam Bukhari ya kawo shi a Muslim. A asalin haka wannan matanin haka yake a Muslim, shi ya ƙara da me? Al-maktuba. Wanda in muna son ƙari za mu iya komawa. Yawwa, kun ga hadisin a cikin Sahihul Bukhari. To wannan gurin da ya fara zuwa rakami na 50, to ba wannan matanin malam ya ɗauka ba, ba wannan ya ɗauka ya sanya a abin nan ba, na kitabu tafsir ya ɗauko, wannan shi ya ɗauka. Kun gane? Wannan matanin shi ya ɗauka. Kun ga kana yawman barizan linnasi id atahu rajulun yamshi faqala ya Rasulullah mal iman? Qala al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi liqa'i wa tu'mina bil ba'th al akhir. Qala ya Rasulullah mal islam? Qala al islam an ta'budu Allah wa la tushrika bihi shay'an wa tuqima as-salah. Kun ga da ya zo wa tuqima as-salah wa tu'ti zakata al mafruḍa, kun ga a nan babu wannan ƙarin. To in muka koma Sahih Muslim, kun ga yadda riwayar take a wajen Muslim: kana yawman barizan linnasi fa atahu rajulun faqal ya Rasulullah mal iman? Qala an tu'mina billahi wa malaikatihi. Qala ya Rasulullah mal an tu'mina billahi wa la tushrika bihi shay'an wa tuqima as-salah al-maktuba. Kun ga asalin wannan matanin shi ya ɗauka. To amma kwanaki na mana bayani cewa hatta a wajen isnadin a nan, hatta na Bakar bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harbin jami'an an Ibn Ulayya. Qala Zuhairun, wannan riwayan Zuhair ne ya ɗauko, haddathana Isma'il bin Ibrahim. Kun ga a nan Isma'il bin an Abi Hayyan, za ku ga nan Abi Hayyan. Kun ga Abi Hayyan wannan wayar waito daga gurinsa a nan? Isma'il, Isma'il. To in muka koma riwayan Bukhari, kun ga riwayan Bukhari, haddathana Ishaq an Jarir an Abi Hayyan. Kun ga Jarir ne a nan ya ruwaito shi daga wa? Abi Hayyan. To a nan gurin Jarir shi ya ruwaito babu mai maktuba, a can Ismail ya ruwaito daga Abi Hayyan. Kun ga abin da muke faɗi cewa malami ɗaya ne amma ɗaliban da suka bambanta, wani ya haddace wani abin da wani bai haddace ba. To amma abin da malam yake nufi ba wannan ba, yana nufin wannan lafazin shine a cikin Bukhari shi ya ɗauka, amma a Muslim a wajensa akwai ƙarin da babu shi a wajen wa? A wajen wato a al-Bukhari, wanda za mu ga mu bar lafazin Muslim ɗin a yanzu a haka. Kenan sun dace a wannan lafazin, kuma shine ya ɗauko, kuma wannan riwayan ita ce ya amfani da ita. Shine ke cewa zai ce wali Muslim fa zalika yani anna Musliman rawaha fi matni nafsi hadha alhadith. Wa idza qila, amma in aka ce wali Muslim fi riwaya, a hashiya in aka ce wali Muslim fi riwaya ko a wali Muslim fi riwaya qala Rasulullah saluni fahabuhu an yas'aluhu. Kun ga wannan kuna ganin gurin ko? Number one ɗin nan inda ya ce wali Muslim fi riwaya, Muslim a wata riwaya, wanda in ya ce a wata riwaya kenan ba wancan riwayan da ta dace da riwayan Bukhari ba. Bari mu fito da riwayan Muslim ɗin. Kun ga a nan wannan riwayan ita ce ta dace da wanda take gurin Bukhari. To Muslim bayan ya kawo zai kawo wata riwaya kuma. Wannan kaga hadisin a nan, kaga wata riwaya ta biyu, kaga wannan rakamin hadisin daban, wata hanya ce daban. Haddathana Muhammad bin Abdullah bin Numair qala haddathana Muhammad bin Bishr qala haddathana Abu Hayyan التيمي بهذا الإسناد مثله غير أن في رواية إذا ولدت. To amma ba wannan ba har yanzu yake nufi. Kun ga wannan ma wata riwaya ce daban. Jarir an Umara wa huwa Ibnu Qaqa ko an Abi Zur'ata an Abi Huraira qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam saluni fahabuhu an yas'aluhu. Kun ga ba wannan riwayan ne Bukhari ya ɗauka ba, ba ita ce kuma ai ba ita ce malam ya ɗauka gurin Bukhari ba, haka ba ita bace a gurin Muslim. Saboda haka A wannan riwayan ce wadda ta saba wa wancan, ita ce aka kawo maganan me? Riwayan Umara tubnul Qaqa ta zo da cewa me? Saluni fahabuhu an yas'aluhu. Ina fatan kun fahimta. Eh? Kun fahimci maganar? Eh? Ina ganin kamar da akwai saura. Bari mu koma sai kun ga wannan Umara bin Qaqa, in muka koma Bukhari ya kawo hadisinsa amma ami a Kitabul Iman wanda ba shi ya ɗauka ba. Kun ga Musaddad qala haddathana Isma'il bin Ibrahim qala Abu Hayyan At-Taimi, a ba wannan ba, akwai inda ya kawo riwayarsa. Tayyib, bai kawo shi a wannan riwayar ba saboda babu barizan din. Almuhim, kun fahimci wannan bayani da kuma wannan misalin da muka bayar. Sai ya ce abu na takwas ko? Idza zakara al-Bukhari lafzatan aw jumlatan, idan Imam al-Bukhari ya ambaci lafazi ko jumla, wa zakara Muslimun lafzatan aw jumlatan, sai Muslim ya ambaci wani lafazi ko jumla tukhalifuha wanda ta saba mata fil hadisi, a cikin hadisin, fa innaha takunu baina qausaini. Ta Imamul Bukhari za ta kasance a tsakanin baka guda biyu ko qausaini da kuma jan rubutu. Wa yusharu ila lafzi Muslim fil hashiya, sai a yi nuni ga lafazin yanda Imamu Muslim ya kawo nashi a hashiya. Menene misalinsa? Eh? A jumla ko abin nan? Sani'an da da'i'an ko? Kun ga hadisin Abi Dharrin, bari mu koma hadisin Abi Dharrin din mu gani. Hadisi na 10 shafi na 11. Eh? Na sha nawa? Hadisi na 14. Tayyib, yawwa gashi nan, ga hadisin nan. Kun ga inda ahli qultu fa in lam af'al qala tu'inu dayi'an. Kun ga sai aka sa shi bainal qausaini da kuma jan rubutu. To a wajen Muslim ya saba wannan kalman, ba haka Muslim ya kawo ta ba. Bari mu ga shi Muslim me ya ce. Wali Muslim, wali Muslim ana nufin me? A wannan riwaya haka take a Muslim, amma shi ga yanda ya ce sani'an, sani'an kenan ya saba da abin da Imam al-Bukhari ya faɗa. An gane wannan misalin? طيب، فإنها تكون بين وإشار إلى لفظ مسلم في الحاشية. أبو نترى إذا زادت إحدى الروايات، إذن إيدك روايوين حديث أنسى مكاري للحديث أكن حديث معنى آخر ونما أنا دبن على الرواية الأصل أكن رواية أصل دا أكا دوكو كو فإنها تدرج في مكانها المناسب للسياق. Za a shigar da wannan ƙarin a inda ya dace a cikin hadisin, wanda kamar yadda muka faɗi Imamul Bukhari yakan yayyanka hadisi a cikin sahihinsa gurare daban-daban. To malam ai ba duk guraren ne zai ɗauko ya kawo maka ba. Kamar yadda muka yi bayani, ɗaya daga cikin abin da malam ya bambanta da shi da sauran waɗanda suka yi rubutu a wannan babin, in ya ɗauko asali, in ya dubi riwayar da ta fi cika, kamar yadda muka ga hadisin farko ya kawo hadisin a Kitabul Iman, Imam Bukhari ya sake kawo shi a Kitabul Tafsir. Malam da ya zo sai ya ɗauko riwayar da ta fi cika, ita ce riwayar da ta zo Kitabul Tafsir, wanda Kitabul Tafsir ba kusa yake ba, can yake a cikin sakiya kusan ƙarshe ƙarshe za a ce na Sahihul Bukhari. Kitabul Iman kuma shine littafi na nawa? Na uku, daga Bad'ul Wahyi sai al-ilmu sai iman ko? Saboda haka al-iman sai ilm ko? Al-iman shine na biyu kafin ilm. Saboda haka za mu ga cewa malam bai ɗauki riwayar da ta zo a Kitabul Iman ba, Sai ya ɗauko wadda ta zo a ina? Kitabut tafsir. Ku ɗan yi haƙuri, bari mu koma Sahihul Bukhari ɗin. A kun ga wannan lafazin shine farko inda Imam Bukhari ya kawo hadisin. Haddathana Musaddad qala haddathana Isma'il bin Ibrahim ibn Ulayya ɗin kenan. قال أخبرنا أبو حيان يحيى بن سعيد بن حيان التيمي عن أبي زرعة بن عبد الله بن جرير بن عبد الله البجلي أنه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم بارزا يوما للناس فأتاه جبريل فقال ما الإيمان. Kun ga ba ita kuka haddace ba, ita ce a farko ba. To malam da ya kalli wannan riwayar sai ya ga cewa akwai waɗansu abubuwa, ɗaya riwayar ita ce ta biyu wanda ta zo a wannan rakami, kun ga wajen 4777. حدثنا إسحاق عن جرير عن أبي حيان عن أبي زرع عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم كان يوما بارزا للناس. Kun ga sai ya ɗauki wannan riwayar sai ya saka ta ita. To a can misali zai kalli can inda bai ɗauka ba, la'alla akwai wani abin da yake ƙari ne akan wannan, ko da wannan lafazin shi ya fi cika, amma a can akwai abin da babu shi a nan. To sai ya duba can ɗin a ina ƙarin yake inda zai iya shigar da shi a cikin asali. Shine sai ya ce me? Shine ce idza zadat ihdar riwayat, idan ɗaya daga cikin riwayoyi na hadisin ya ƙara wani ma'ana wanda babu shi a riwaya na asalin da muka ɗauko, za fa innaha tudraju fi makaniha almunasib, za a shigar da wannan ƙarin a inda ya dace a cikin siyaki, ma'an nassi, tare da bayyana cewa ala annaha riwaya, cewa wannan ƙarin riwaya ce. Abinda ake nufi riwaya ce kenan ɗaya daga cikin ɗaliban isnadin. Dama kamar yadda na faɗa maku, in an ce wa fi riwaya, asalin sahabin hadisin ɗaya ne. To amma cikin ɗaliban da suka ruwaito hadisin an samu wane ya ƙara abin da wane bai ƙara ba. Ku duba a nan, mu dubi isnadin hadisin a nan. Haddathana Ishaq, shine malamin wa? A nan Ishaqa. Ishaqa ya ji daga Jarir, shine malamin Ishaqa. Jarir ya ji daga Abi Hayyan. To Abi Hayyan shine ya haɗa sauran. Sai mu dubi daga bayan Abi Hayyan, saboda in kana son ka yi muƙarana tsakanin riwayat, za ka dubi ina suka haɗu. Kun fahimta? Saboda haka a nan Abu Hayyan shine mahaɗa. Waye ɗalibinsa a wannan riwayar? Jarir. Ɗalibin Jarir Ishaq shine malamin Bukhari. To mu duba a farko inda Imam Bukhari ya fara kawo hadisin, kun ga waye malaminsa a nan? Musaddad. Waye malamin Musaddad? Ismail. Waye malamin Ismail? A ina Jarir da Ismail suka haɗu? Abu Hayyan. Kenan a Jarir zai faɗi wani abin da ƙila Ismail bai faɗa ba. Ismail zai faɗi wani abin da Jarir bai faɗa ba. To tunda mun ɗauko asali riwayan Jarir muka ɗauka shi muka sa asali, sai mu dubi riwayan Ismail. A ina ya ƙara wani abin da babu shi a riwayan Jarir? A ko? To mu dubi hadisin a asalin sahihaini ɗin. Ku yi haƙuri muna ta juye-juye ko? Kun ga muna son mu koma a farko. A kun ga hadisin a nan gashi yadda yake. Ba mu ga wa fi riwaya. Kun ga a nan aka ce me? Kun ga wannan gurin? Wa fi riwayatin me? Rabbaha. Kun ga riwaya ce. Kenan ba ta riwayan wa? Jarir. Ya ɗauko ta a riwayan wa? Ismail. Wanda bari mu koma ku gane da kyau. Bari mu koma Sahih Bukhari. Kun ga da muka karanto wannan riwayar Ismail, muka karanto fatawa Jibril faqala, har ya zo inda yake ce illallah thumma tala annabi sallam inna Allah indahu ilmu sa'a. A'a, kafin nan yawa gashi nan idza waladatil amatu. Kun ga nan me ya ce? Kun ga rabbaha a riwayan wa? Kenan zaka iya ce wa fi riwayati Isma'il an Abi Hayyan, ko?
To mu koma a inda ya ɗauko asalin wancan matanin. In muka zo inda ya ce mi, kun ga a nan sai ya ce mai idza waladatil mar'atu, kun ga rabbaha, rabbataha. Kun ga a nan ba zai ce wa fi riwaya ba, saboda wannan matanin shi ya ɗauka ya sanya shi ne asali. Kun fahimci wannan? Tayyib. في مكانها المناسب للسياق مع النص على أنها رواية وتوضع بين شرطتين هكذا. Me sharɗataini? Layuka guda biyu wanda za su gwada cewa wannan riwayar ƙari ne akan riwaya ta asali. Kun ga shartataini ɗin ga sunan wannan, kun ga wannan layin da wannan shine sharɗataini. An fahimta? A لسياق مع النص على أن رواية وتوضع بين شرطتين هكذا إذا كانت في وسط الحديث. أما ونن إذن قارن يازو أسكيا حديث ني كو وإذا كانت في من زيادة أو وإذا كانت في آخره، إذن أكرشن حديثي ne فلا توضع بين شرطتين، ba za a sanya shi a tsakanin wa'annan guda biyu ba, za a kawai za a ce wa fi riwaya kawai. Wa idza kanat min ziyadati al-Bukhari, idan ƙarin Imam al-Bukhari ne kawai yayi shi, fa yuktafa bil qausaini faqat, sai a yi me? Sai a yi wato iktifa'i da sashi a bainal qausaini. Abu na 10, idza kana al-hadithu lahu riwayatun muta'addida, idan hadisin yana da riwayoyi masu yawa, wa huwa al-ghalib, shine mafi yawa, kuma akan samu yawan riwayoyi saboda yawan ɗalibai. Kamar yadda muka sani, kamar yadda na faɗa, Allah yana wa mutane baiwa daban-daban wajen hadda. Saboda haka lokacin da ada kowa ya yi tahammul, lokacin da zai karantar, ɗaliban da zai karantar da su kowa da yadda zai haddace abin da ya ji. Ko? A yake cewa wa huwa al-ghalib fa innahu yatimmu ikhtiyar. Kenan idan riwayoyin sun yi yawa kamar yadda muke gani, to yaya za a yi zaɓe, wani lafazi za a zaɓa a ciki? To yana mana bayanin cewa mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim bi nafsi lafzi. In an zo zaɓen lafazin da za a sanya wa ɗalibai su haddace, za a dubi lafazin da Imam al-Bukhari da Muslim suka fi ittifaki a kai. Ko? A bi nafsi lafz ma'a mura'ati riwayatil akthari shumulan, tare da lura da lafazin da ya fi kawo cika, ya fi kawo bayanai, lafazin da ya fi faɗi. Ko? Lima'ana alhadith, wanda yake ɗauke da wato lafazi mafi cika na ma'anan hadisin. Kamar yadda muka faɗa muku a nan gurin, kun ga Imamul Bukhari inda ya kawo, wanda wannan shine bambancin Sheikh Yahya tare da su Fuad Abdul Baqi, sahibul Lu'lu wal Marjan. Shi da ya kawo wannan hadisin da muke magana a kai, lafazin farko na Bukhari ya ɗauka kawai. Kaga baya lura da wani lafazi ne ya fi me ya fi cika, kawai yakan kawo, yakan ɗauko hadisin a lafazinsa na farko. Wanda fi'ilan in ka fahimci manhajin Imam Bukhari, ta inda yakan kawo hadisi wani lokaci kaga inda ya fara kawo hadisin, kila ya yanka hadisin ya kawo shi da lafazi mai gajere, a can gaba ka gawo ya kawo shi cikakke. Me yasa to kai Imam Bukhari, me yasa a farko ba za ka kawo mana shi kawai ka hutar da mu sauran gurare ka kawo lafuzan ba? Kamar yadda Imam Muslim yake shi, in zai kawo hadisi tun farko lafazi cikakken zai kawo, sauran hanyoyin da suke da ƙari sai ya kawo su, ce wannan hanyar da lafazin da ya gabata ne, amma ga wani ƙari. Kamar hadisin Anas na labarin mutumin da ya zo a kan raƙuminsa ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga da ya kawo riwayar ya ce nuhina an nas'ala Rasulallah, ya kawo lafazin cikakke. Da ya zo riwaya na biyu wafi ya kawo isnadin sai ya ce nuhina fil Qur'an, kawai abin da ya ƙara fil Qur'ani. An fahimci wannan? Saboda haka shi Fuad Abdul Baqi yakan ɗauki kawai na farko. Haka Al-Hafiz, in ka fahimci manhajin Bukhari, haka Hafiz Ibn Hajar yake yi wajen sharhin Imam Bukhari.
Zai kawo guri na farko, wani lokaci zai fara kawo maka sharhi ya ce maka gaba zan yi maka cikakken bayani. Wani lokaci a gaba ya ce to a baya na riga na yi maka bayani. Saboda ka ya danganta, sai ka yi mumarasa, kana da yawan gogayya da hadisan Bukhari da kuma manhajin Imamul Bukhari da manhajin Hafiz Ibn Hajar, sai ka samu sauƙi wajen mu'amala da littattafai. Saboda haka wannan ke gwada mana irin jan aikin da malam yayi wajen karanta wa'annan littattafai, wanda na faɗa mana wani lokaci Imamul Bukhari yakan kawo hadisi ɗaya sama da so 30 da kenan, sai da malam ya karanci wa'annan gurare gaba ɗaya, ya karanci isnadin kamar yadda muka kawo maku kaɗan daga ciki. Sa'an nan ya zaɓi riwaya guda ɗaya, sauran riwayan duka ya dubi ina ne bambance-bambance tsakaninsu. Sa'an nan ya haɗa da Muslim. Muslim ma ya kawo, shi ma ya kawo riwayat ɗinsa, ina ne suka fi haɗuwa ya zaɓi, to wannan suka fi haɗuwa ya zaɓa ya sa. To ina ne bambanci a cikin Bukhari tukunna, sa'an nan ya koma Muslim, me ya ƙara, me bambancin da ya zo a cikin Sahihu Muslim. Ana fahimta? Allah Ubangiji ya sa mu dace. Abu na 10 ko? Na 11 ne ko? Tayyib. Yake cewa yatimmu ikhtisarul hadith, cewa za akan takaita hadisi min ghairi ikhlalin bil ma'ana, ba tare da an tauye ma'anan hadisin ba. Idan misali akwai abubuwa masu yawa a hadisin da wannan ɗin kila ƙarin bayani ne, amma ba su da tasiri a asalin ma'anan hadisin. Misali hadisin Wafdu Abdul Qais, za ku ga kawai ya fara kawo hadisin. In ka koma Sahihul Bukhari, duk inda ya kawo hadisin akwai labari da ya gabata na cewa wanda ɗalibin Abdullahi bin Abbas a hadisin shine Abu Jamra Nasir bin Imran Ad-Dubai, yake cewa Abdullahi bin Abbas yakan zaunar da shi akan kujeran da yake zama. Balma da farko tukunna Abdullahi bin Abbas ya ce ka zauna tare da ni in maka wani salari, in dinga biyan ka wani kuɗi. Yake cewa yana zaunar da ni saboda in yi masa tarjama. Tarjama shine fassara wani yare zuwa wani yare, ko? Aka ce shi yakan yi wannan wa Abdullahi bin Abbas. Ko kuma akwai wani abin da malamin mustalahul hadithi suke cewa al-mustamli, da sukan riƙe wani cikin ɗalibai ya zama mustamli a lokacin da babu amsa kuwa, sai ɗalibi ya zauna can majalisi yakan haɗa ɗalibai, dubbannin ɗalibai, sautin malami ba zai yi ya kai gurin ɗaliban gaba ɗaya ba, sai a samu wani can in malami ya ce haddathani, sai ɗalibin ya faɗa ya isar wa wanda ba sa je haddathani. Shine mustamli, wanda an wadatu da mustamli saboda samun me amsa kuwa ko? To aka ce ko ya mai da shi mustamli ne, aka ce a'a ba zai yiwu ba saboda ai zaune suke kujera guda, sai dai ya zama tarjama ɗin yake yi. Da an ce ya iya lugan Farisiyya, so yakan fassara wa mutane abin da Abdullahi bin Abbas ya faɗa in ba su fahimta ba. Yake cewa muna zaune da Abdullahi bin Abbas, sai wata mace ta zo ta tambaye shi akan wato aljarra, tulu, a jefa dabino a cikin tulu a sa mai ruwa, wanda wannan yakan sa shi ya yi ya bugar nan da nan. Da ta tambaye shi sai Abdullahi bin Abbas ya ce a'a bai halatta ba. Sai Abu Jamra, har yanzu a riwayan Bukharin, sai ya ce Abdullahi bin Abbas, ni fa ina da wani tuluna, wata kakata takan ɗebi dabino ta jefa min a cikin tulun, a sa ruwa, in ya ɗan kwana in na sha shi sai ya yi zaƙi, wanda mu yanzu shine mai jus ɗin da ake mana. Su can da in suna son abu mai zaƙi irin su zoɓo, irin su wane ne sauran? Jinja da su me kuma? Ku maza ne kuma kun fi matan sanin abin.
Tayyib, yake cewa shi ma kenan goro ne ko? Sai ina da wata kakata, ita take mini. Sai ta nemo dabino, sai ta jefa a ciki, in ya ɗan kwana, wanda wannan hadisi ya tabbata Bukhari da Muslim, zai zo mana a hadisin Abu Usaid, hadisin Sahal ibn Sa'd sa'idi a Kitabul Ashriba, mujalladi na 3, lokacin da Usaid ya yi aure, ko Sa'ad ne, ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidansa, sai aka masa irin wannan, aka nemi ruwa aka jefa dabino saboda ya sha shi da zaƙi. In ya kwana, kaga zai tsotse zaƙin dabinon ruwan, sai ya koma zaƙin ya koma a cikin ruwan, sai a sha a ji daɗi. Ko kuma zabib, kun san zabibi ko? Inabi, wanda inabi in ya bushe shine zabib. Kamar yanda a dabino akan ce masa busur, busur yana ɗanyensa, in ya bushe sai a ce masa tamar, ko? Saboda haka shi inabi in ya bushe sai a ce masa zabibi. To shi ma sukan jefa inabin, shi ma in ya kwana cikin ruwa sai ruwan ya tsotse zaƙin, kamar yadda muke yin, me muke jefa mu ma? A zoɓo ai sai mun ƙara da siga. Wani abu mai zaƙi dai haka ka sa shi a ruwa don ruwan ya maka zaƙi ka sha. Eh? Mene? Eh? Bazar ƙwaila. To almuhim, sauran dai ku fassara. Almuhim, a muna labarin cewa abinda malam yakan iya share shi bai da tasiri a cikin hadisin. Yake cewa sai na ce masa ina da wata kakata da take mani wannan, in na sha sai in ji kunya in na zauna da mutane, ɗalibai na, ko ina zaune cikin mutane, sai in ji tsoron in na sawaita zama zan kunyata, kila abin ya sa shi bacci har ya fitar da wani abu. Ko kun ga wannan malam sai ya share shi, wanda yana cikin asbabu wurudul hadith, dalilin da yasa Abdullah bin Abbas ya kawo hadisin. An fahimta? So malam yakan share irin wannan. In ka dubi shi bai kawo me, bai kawo wannan labarin ba, kawai ya kawo Abdullah bin Abbas ya ce anna wafdu Abdul Qais atawun nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ya tambayi Abdullah bin Abbas akan wannan, ya bashi labari, yace in na sha in ji shi da zaki, amma fa in na sawaita sai ya ɗan buge da ni, kilan faɗi waɗansu maganganun da ba a cikin hankali na na faɗe su ba, ko? Sai ya kawo masa wannan hadisin. Kun ga malam yakan share wannan. Shine yake cewa idza kana alhadith yatimmu ikhtisaru alhadith min ghairi ikhlalin bil ma'na. Kun ga abin da ake nema a hadisin ai ame ba a tauye shi ba, saboda ya kawo labari akan abin da ya shafi wannan ƙoraren da ake amfani da su. Ma'a mura'ati yake cewa au jumal qad zukira fi hadithin akhar. Sai ke ce abu na 12 ko al ahadithu shawahid, yace hadisai da ake ce masu shawahid. To yaushe ake cewa hadisi shahid? Na kawo mana misali ɗazu. Akan ce hadisi shahid idan sahabin hadisin suka bambanta. Misali a nan mun samu wannan hadisin, hadisin Jibril, mun samu Abi Huraira ya ruwaito shi, mun samu Umar ya ruwaito shi. Kenan ko ka ɗauki hadisin Abu Huraira ya zama asali, sai hadisin Umar ya zama shahid lahu. To shine malamin musala suke kiransa shahid. Akan ce kuma mutaba'a. Mutaba idan sahabin hadisin ɗaya ne, amma aka samu bambancin ɗalibai, shine ake ce wa fi riwayatin. Idan shahid ne sai a ce wa fi hadisi fulan. Ko? Kamar yadda za mu gani alamatul munafiq. Ko? Sai ya kawo hadisin Abdullahi bin Amr ibn al-As, arba'un man kunna fihi Kana munafikan khalisan, wa fi riwayatin khalisan ko aw kanat fihi khaslatun min arba'a kanat fihi khaslatun min an-nifaq hatta yada'aha. Sai ya ce wa fi hadithi Abi Huraira ayatul munafiqi. To bari mu gani, kila masu kallo su ga irin wannan misali ɗin a gurguje, tare da cewa lokaci ya yi na wannan darasin. Shafi na nawa? Shafi na 13. Hadisi na nawa? Eh, gashi nan. Kasa ne ko? 20, yawwa, shafi na 13. A, ya kuka yi haka? Hadisi na nawa? Hadisi na 22, 21, yawwa, babu alamatil munafiq. Kun ga wannan shine asalin hadisin. Saboda haka idan ya ce wa fi hadisi Abi Huraira, wannan shine shahid. Wa fi hadisi. Saboda haka ayatul munafiqi thalathun. Saboda haka wannan shine shahid wanda za mu dinga gani insha Allah ta'ala a hadisai masu zuwa. Wannan a Bukhari kenan. Wani lokaci shahid din a Muslim zai zo. Lura da cewa lokaci yayi, a nan za mu dakata insha Allah ta'ala. A darasi na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Fatan mu shine Allah Ubangiji ta'ala ya rayar da mu zuwa wannan lokaci. Allah Ubangiji ta'ala ya ɗaukaka addinin musulunci akan kafirci, ya ɗaukaka sunnan manzon Allah a duk a ko ina a duniya. Sa'annan kuma Allah ta'ala ya zaunar da kasan mu lafiya da ƙasashen musulmi a duk duniya lafiya, ya ba wa musulunci ci gaba da musulmi. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
All across ocean and land,